Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani, ya yi wani ganawa da Firaminista na ƙasar Burkina Faso. A cewarsa, wannan ganawa an yi ta ne saboda ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda dai muka sani ne, waɗannan ƙasashe sun tsame kansu daga ƙungiyar ECOWAS a Afirka, inda suka fitar da nasu sunan ƙungiyar da za su dinga bi tafarki ɗaya, wato AES. A wannan ƙasashe guda uku da suka haɗa kai, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, inda suka fice daga ƙungiyar nan ta ECOWAS. A cewar shugaban, wannan ganawa da suka yi zai tabbatar da amintaka tsakanin ƙasashen biyu, duk da a sani akwai amintakan, amma ƙara jaddada shi ne da ƙara 'yan uwantaka. A zuwan Firaministan ya zo da wasiƙa ta murnan shigowa wannan shekara da aka yi. Ya kuma ce wannan haɗuwa za ta ƙara tabbatar da haɗin kai da kuma ci gaba a tsakanin ƙasashen guda uku, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, a cikin yunƙurin da suke gabatarwa. A cikin wancan ɓangare kuma za ku ji cewa Firaministan ƙasar Nijar ya tafi ƙasar Saudiyya, wato Riyadh na ƙasar Saudiyya, don gudanar da wani ziyara. A wannan ziyara ya bayyana wannan ziyara ƙara dangantaka ne tsakanin ƙasashen guda biyu, wato ƙasar Saudiyya da ƙasar ta Nijar. Firaministan dai ya samu rakiyan wasu mutane da dama na ƙasar manya-manya, inda suka raka shi filin sauka da tashin jirage, filin jirgin na Diori Hamani na ƙasar wanda yake helkwatan ƙasan, domin tafiya wannan ziyara a ƙasar ta Saudi Arabia, wato a Riyadh. Za mu tafi kuma jihar Damagaram, inda aka gudanar da taro na tsaro wadda za aka gabatar da abubuwan da aka yi na bayan shekaran da ya gabata. Gwamna mai jiran gado na Gwamnan jihar mai jiran gado ya samu faretin girmamawa daga ma'aikatan na Duwan da kuma darakta na ita dai hukumar ta Duwan, inda aka yi bayani a jihar ta Damagaram abubuwan da aka kama tsawon shekaran da ta gabata da abubuwan da aka cimmawa a wannan hukuma ta Duwan, wato custom. An dai kama abubuwa da yawa, tarin motoci ne da mashina da kayayyakin man fetur da ko wanda ake shigowa da shi ƙasar ta hanya wacce take ba daidai ba, da kuma kayayyakin ƙwayayyaki da sauran abubuwa wanda ƙasa ba ta yarda a shigo da su ba. An dai tattara wannan kayayyaki inda aka nuna ma wannan gwamna na jihar, inda kuma ya tofa albarkacin bakinsa ya kuma gargaɗi mutane da shigo da irin waɗannan kayayyaki a ƙasa cewan ba daidai ba ne, tunda ƙasa ta hana a shigo da irin waɗannan kayayyaki domin Kuwa dukkanin kaya da zai amfani ƙasar to za a.